Mugun bawa.
Kai.
Ina jin ka.
Kana ji na? Wata magana zan tambaye ka, ɗaya zuwa biyu uku. Ka gane?
Ina jin ka.
Wannan yaron Yalo ya ce min an ba sa kuɗi kuka ce ni. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Shine nake so in ji gaskiyar zance, ka tela mu.
An ba mu kuɗi, da ni ban ma niyyar karɓa ba, amma daga baya kawai sai na karɓi kuɗin.
An ba da kuɗi, har wani cewa kake an ba da kuɗi. To kai tunanin ka Yalo zai iya kace ni ne?
To mu dai kuɗi mun riga mun karɓa, kuma mun riga mun yi abin da za mu yi da su.
Kai, na rantse da sarkin da ya busan numfashi. Idan ban da yanzu ibadar Allah ake ba, idan ba sai na ɓatar da shi ba shege nake. Yalo nawa yake? Yaro ne ya zo ya samu Ibrahim ƙanina ya mai gajanci. Na zo na mai hauka, yaro ka cuci yaro. An ba ci kaya kun karɓi kayan, kuma kun zo kuna yi wa yaro gajanci, haka ake yi? Ba a rayuwa da haka. Na rantse da sarkin da ya ara min lokaci, idan ban da yaron nan, idan ban da yaron nan ina ganin mutuncin gidansu, idan ba sai ne mai ɗauka amarya ba jayi mutacci ne. Ba a irin wannan da ni. Kai, in tambaye ka ma, ina zan samu yaron nan ne?
Eh, can za ka je ka same shi wajen gidan na Barira, can yake zuwa bayan sallar magariba an sha ruwa, can yake zuwa sai da gulafarsa.
Dan gidan hayan na Barira bayan zuwa kwakalo ko?
Insha Allah.
To kai kuma yanzu bari ka jin tambaye ka abin da nake so in zana ma ka sani. Kada ƙara kawo irin wannan musancin ka shiga. Inda kai ba ɗawa ba ne, ka san ni na san ka. In ma ƙara irin wannan da kai two eyes ɗin ga ka a ciki, ina ciki. Na rantse da Allah ƙasusuwa ba su raba mu da in ba ka ba shege nake. Inda nan za ka miƙe layin gidan gasuwa ɗin nan za ka ci ko?
Nan zan shiga mana.
Kar ka bi layin gidan dakta ɗin nan. Dogon layin nan straight mai dogon lungu, ka gane? In ka ci zai kai ka inda kake. In kai gajanci ka bi layin tsakiyar nan, ƙasusuwa suka saka a loko. In na sani shege nake, ba abin da ya daman ɗauka amarya za su ma kamar ɗan jangwa.
Shikenan.
Ka ci kawari.
Na godiya kada. Na godiya sarki.
Wannan yaron ne zai wa gajanci kenan, an ba su aiki. Idan ban da watan azumi muke, in ba yaron nan sai na raba su da rayuwarsa ba zai yi mutacci ne. Hello? Dole don baban yaro, ya aka yi ne? Eh, ina jin ka, ka san me ya faru? Ka so ka mun gajanci kawai ɗaga ma ƙafa ne na ƙyale ka. Eh, jiya da ka zo garejin mu, ɗazu kai da ka zo garejin mu ba haka ya kamata ka ce mun ba. Kayan nan da na baka ka je ka kai wa mutum sai ka ajiye su a wannan gidan. Kango ne fa. Na gaya ma yayin da ka ajiye leda a guri ta canza guri, ya za ka yi da ita? To kai ka je ka ajiye leda a gurin da babu iska kuma babu hannu a gurin. Gaya mun waye shunan hannu. Idan la ni da kai ba wani kullewan Musa. Ka dalla yi min shiru. Ba ni ba Musa, fidda ni daga wannan bakin na ragon, ba ni ba Musa, mazubi gaban yaya. Daga turna nake, na rantse da Annabi Muhammadu, na rantse da sarkin da ya aron lokaci, idan banda ina ganin darajar gemunka. In ba sai na baka wahala ba shege nake. Shi bai sani ba ne, a waya ne. Wayata ta lalace a ranar. Haɗa ni da shi a waya. Idan ka daɗe bakka da su suna na Muhammad Bawa. Na yi sakandare school, amma dai amma kwalina ne ban karɓa ba, an ce mun karɓo a wannan lokaci. To shikenan, ba damuwa mai gida, na gode. Eh. Wane ne? Wa? Ƙasusuwa? Inna lillahi.
Shi mugun bawa.
Wato kin san me nake son faɗa miki?
A'a, sai ka faɗa.
There is one of your friend da na kun shigo makaranta ɗazu tare da ita. Gaskiya ina masifar santa kuma ina son ƙulla alaƙa da ita.
Ba dai kana masifar santa ba, sai dai kana masifar sha'awarta.
Very good, my lady. Kin ji 'yar gari.
To amma ya maganar kuɗi?
Just send me your account number. Kake damu, wannan ba problem ba ne. Kuma albishirinki.
Goro.
Hatta course ɗina ai baki da damuwa akan shi, kamar kin cikin gama ne.
Wai saboda lalacewar zamani, Wai malami ne yake neman sai ya lalata ɗalibarsa. Iyaye na ba su koya min wannan tarbiyyar ba. Wallahi ba zan iya ba, gwanda na haƙura da karatun, ba zan yi abin da yake so ba wallahi.
Mutane da dama suna so su ci gaba da karatu, amma saboda irin wa'annan gurɓatattun malaman ne wasu ke haƙuri da karatu.
After the success of Marie Season 1, now we bounce back again with Munir Season 2. Don't waste time, see the tranquilizer. Don't waste time, see how the consequences keep going on. Munir!
Ni gaskiya wallahi yarinyar nan tana da wuyan sha'ani.
What the fuck?
Sai dai idan kai zaka gwada da kanka, kila ko zaka dace.
Idan ke tafi ƙarfinki, ni ba tafi ƙarfina ba. Idan kwa taƙi, za ta yi ta karatunta. Ta kin sani yayi.
Ya ɗinka da wacce yarinya.
Ina matsayin malamin ta ka tambaye ni.
An baka izinin ka ringa magana da ita anyhow ne?
To akwai laifi a cikin haka?
Rasa ka a cikin rayuwata ko ba karamar barazana ba ne da rayuwata.
Ke! Ku zo nan.
Baka san sunana ba ne? In ba za ka iya faɗin sunana ba ka bar shi.
Idan biki zo ba, idan ba sai na cire miki hannu ba, Allah ya tsina.
Ni baka ishe ni kallo ba, daga kai har wannan koɗaɗɗen abokin naka.
Ci talla malama gafara ce.
Zan jefa ka a masifan da baka taɓa tunani ba.
Are you mad? Kai har kana da damar da zaka tsaya a gabana? Zan ja ma masifar da baka isa ka tsallake ta ba a makarantar nan.
Idan ba sai na kulla ma marijuana.
Kai dalla.
The outrage is yet to be set up, how to be started and how to be ended. Munir!
Wane ne gatanka a cikin makarantar nan da har zan biyo hanya ka ce za ka biyo?
Ni sai na taka maka birki, kuma sai na kawo ƙarshen rashin mutuncin.
Solari Film Production is here back to bring back again with Munir Season 2. Producer Lawal Ahmad, Executive Producer Babangida Kahutu, Assistant Director Malan Aminu Asarab.
Ina so in gaya miki ki fita daga harkata. Ba na son munafurci. Zaman aure ne ya kawo ki cikin gidan nan. Ki zauna ki zaman aurenki.
Kin san dai a dake ba zan dahu ba ko?
Igiya aurenki tana rawa.
Wai me yake faruwa ne?
Yanzu ake kin baki san abin da yake faruwa ba. In kin mun haka kin mun adalci kenan.
Munir Season 2 and directed by Amina Arhu 747.
Idan ba sai nema balle balle ba, Allah ya ƙuna ni.
Kai, ƙarya ake saurara a ranar ƙyanƙyinta.
Munir! Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Solari TV. A nan ne kadai wannan shirin zai ci gaba da zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Kai da aka ina jin ka, me ya faru da kaka?
Mai gida, na ci gadaruwar kayan nan, yanzu suna can na ɓoye su.
Ka ci gadaruwar su?
Eh.
To sai na ina?
Mai gida, suna kan kwana na aje su.
Dalla dalla saurara min dalla, za ka ce wani kan kwana ka ajiye su? Kan kwana ina?
A wajejen gidan su Halima fa.
Dalla fitar da ni daga bakin na rago mana, ba ni ba Musa mazubi gaban yaya. Ya za ka je kusa da gidan su Halima ba ka ganewa kango ne fa kusa da gurin. Oke, ka je ka ajiye mana leda a inda kenan za ta motsa kuma ba tare da iska ba. Wannan wani irin gajanci ne? Ya kake haka rakaka?
Eh kuma
Idan gilas ɗinmu ya fashe kuma ba ma ganin cikin sa, ya za a yi magano gaskiyar al'amari? Ka dawo mana da ɗanyen aiki baya.
Gida samu matsala kenan.
Rakaka.
Ina jin
Kai sauri ka je ka toshe wannan silbar. Kar ka suke kwanan nan ya fashe. Ka ji abin da na tela mako.
Ina jin
Kai sauri saboda mai gidan mu za a dawo da wata mota yanzu yanzu, ka bi ta nan. Kar ka sake ka bi ta wancan layin, ka bi ta nan saboda kar ma haɗu da shi. Kai baka baka ka ku haɗu da shi kan ma ya tambaye ni akai. Kai sauri, na gaya ma kan ledan nan ta samu matsala.
To mai gida.
Kai gayu akwai gazanci, gayan can ya mun ɓirka.
Prince Production.
Annabi ne sutura, annabi ne kibla, shi na salli kuma ni shi ne zan yi wa bara.
Beat Amjad Records.
Mulkin ka ya kai mulki ya sarkin yau da jiya, kai ka sufanta jiki ka kadarta mai yayi tafiya. In ka so sai ya tsaya ko ka riƙe mai tafiya, amma ikon ka ya ba mu muke yi ba batun gajiya. Ba raunin da zai musanta akwai ka ƙwarai ilahu kake, har bauta ma ake da gaske ƙauyu kamar ganin ka ake. Wuyan Har mara sallah ya sani, sai in ka so za ya sake. Yau ma da gare ka nake, in ka nufa sai in riƙe. In gunjin ce in ba na kafa abu zai citira.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na rago na Faisal Ahmad haɗe da gajanci na Ola. Jama'a, abinda nake so in faɗakantar da mu shine mun sani kuma mu ƙara sani. Allah ya kawo mu wato watan azumin Ramadana, watan da ya kamata a ce mutane mu yawaita ibada, mu yawaita neman falala a wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala. Wata ne wanda ake yafe wa mutane kurakuransa, wata ne wanda ba a bacci, wata ne wanda ake nutsuwa a yi ta neman gafara a wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala, a yi ta roƙon abubuwa a wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala. Ubangiji Allah, muna roƙonka wannan watan azumin Ramadana, Ubangiji Allah, Allah ga mu muna roƙonka, Allah, Allah ka ba mu abin da muke nema duniya da kiyama. Ubangiji Allah, ka sada mu da Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah, ka ba mu abin da muke nema. Dukkan wani wanda yake na gida da na asibiti wanda ba shi da lafiya, Ubangiji Allah ka ba shi lafiya. Dukkan masoyanmu da suke ɗaukacin duniya gabaki ɗaya suna kallon mu, Ubangiji Allah ya biya wa kowa bukatunsa. Allah ya ba mu abin da muke nema duniya da kiyama. A sha ruwa lafiya. Kuma daga nan kar ku manta ku je ku yi subscribe, ku je ku danna subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Small G Boy TV domin kawo muku mugun bawa duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare in Allah ya so ya kai mu. Na gode a.